Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumi sa jami'an tsaro sun kamo fursunoni guda 108 da suka tsere daga gidan yarin Kogi. Jami'an tsaro a jihar Kogi sun yi nasarar kamo wasu daga cikin fursunoni da suka tsere daga gidan yari. Idan ba ku manta ba, a jiya ne 'yan bindiga suka farmaki gidan yari inda suka saki wasu daga cikin fursunoni. A halin yanzu ana ci gaba da bincike don kamo sauran waɗanda suka tsere daga gidan yarin. Aƙalla fursunoni guda 990 ne daga cikin 294 suka tsere daga cibiyar gyaran hali da ke Kabba ta jihar Kogi a ranar Litinin kuma 13 ga watan Satumba ne jami'an tsaro suka kamo su. Sisde ta ba da rahoton cewa a daren Litinin ne sama da fursunoni guda 150 ne ba a san inda suke ba bayan da suka tsere. Jaridar ta ambato wasu majiyoyi inda ta lura cewa wasu daga cikin fursunonin sun dawo bisa raɗin kansu. An tattaro cewa wasu bayan sun fahimci mummunan aikin da suka yi na tserewa sun miƙa kansu da kansu ga gidan gyaran halin. Haka kuma hukumar sa ido ta jihar Kogi ta yi kirarin cafke wasu fursunoni da 'yan bindiga suka kuɓutar a cikin daji. A cewar Haliru Dan Baba, kwantarola janar na hukumar gidan gyaran hali, ya ce an fara gudanar da bincike kan lamarin don kamo waɗanda suka tsere. A rahoton jaridar Punch da ta fitar, ta ce jami'an tsaro na hukumar gidan gyaran hali sun bayyana cewa fursunoni guda 108 ne jami'an tsaro suka kamo tun bayan tserewarsu. A cewar mai magana da yawun hukumar gyaran hali na Najeriya ga AFP ta wayar tarho, muna da fursunoni kimanin guda 108 da aka kamo. Ya kuma ƙara bada tabbacin cewa a halin yanzu jami'an tsaro za su ci gaba da kamo sauran fursunonin da suka tsere. Akalla fursunoni guda 240 ne suka tsere daga cibiyar tsaro ta MSCC da ke Kabba, jihar Kogi, bayan wani hari da 'yan bindigar da ba a san ko su wane ne ba suka kai, kamar yadda TV Channel ta rawaito. Mai magana da yawan hukumar ma'aikatan gidan gyaran hali NCOS Mustapha Francis Anobure ya tabbatar da faruwar lamarin a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin, inda ya bayyana cewa harin ya faru ne da tsakar dare a ranar Lahadi. A cewarsa, maharan da yawansu sun isa gidan gyaran hali ɗauke da mungon makamai, kuma a nan take suka fara fafatawa da masu gadin gidan ta hanyar musayar wuta. Mustapha Anobiri ya ci gaba da bayyana cewa Kwantarola Janar Haliru na Baba ya bayar da umarnin a fara aikin kamo su nan take tare da gudanar da cikakken bincike yayin da ya jagoranci wata tawaga don tantance halin da ake ciki. Na Baba ya kuma yi kira ga jami'ansu da su ba wa jami'an tsaro bayanan sirri masu amfani da zai taimaka musu wajen kamo waɗanda suka tsere. Jaridar The Nation ta kuma rawaito cewa an kashe sojoji biyu da ke kan shingen bincike a gaban gidan gyaran hali, sannan kuma aka jikkata wani a lokacin da maharan suka kai farmaki. Wata majiya ta tabbatar cewa daga baya an sake kamo wasu daga cikin fursunonin da suka tsere a misalin ƙarfe 8 na safe a ranar Litinin a kusa da otal ɗin Kudon Kabba lokacin da suka yi ƙoƙarin shiga abin hawa don tserewa zuwa jihar Kwara da ke makwabtaka da jihar. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku yi like da comment cin gyara ko ƙorafi, kana ku danna subscribe